أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلوات ربي وسلامه وبركاته وأنعامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa fiskokin masu albarka a wannan rana mai albarka, yau Juma'a, muna kyautata zaton 1 ne ga watan Rajab, hijira na 1440 daidai, bisa hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna fatan alkhairi ga junanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama hannun shugabanninmu zuwa aikin alkhairi. Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya sanya musu tausayin al'umma baki ɗaya. Mu kuma mabiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana hikima da fahimtan wato ainihin girmama shugabanninmu da ba su shawarwari da haƙuri da su, sa'annan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jibinci lamarinmu duka da mu da su duka. Allah mana jagora. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, kenan a yau 8 ne ga watan March a 2019 a cikin wannan masallaci namu mai albarka, Masjidus Sahaba. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, insha Allahu tattaunawar mu a yau za mu tattauna ne akan yadda musulunci ya karkasa wanda ba musulmi ba kashi huɗu. Musulunci ya karkasa wa'anda ba musulmi ba sun kasu kashi huɗu a yadda ya zo a cikin littattafan musulunci, musamman a cikin littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wadda sunan wannan littafi Ahkamu Ahli Zimma, sunan wannan littafi, da sauran littattafai na manyan malamai wa'anda suka kawo wannan wato kaso na wa'anda ba musulmi ba sun kasu kashi huɗu. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, idan muka dubi Ahkamu Ahli Zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yake cewa fa ghayrul muslimina yanqasimuna ila arba'ati aqsamin. Wa'anda ba musulmi ba sun kasu kashi huɗu. Na farko akwai waɗanda ake kira ahlul harbi, ahlul harbi. Na biyu akwai wanda ake kira ahlul zimma, ahlul zimma. Na uku akwai wa'anda ake kira al-mu'ahad aw al-mu'ahadun, ko ka ce mu'ahad ko kuma ka ce mu'ahadun, ko ka kawo shi a plural ko ka kawo shi a singular. Sa'annan na huɗu na ƙarshe su ne ahlul aman, ahlul aman. Wa'annan su ne kaso guda huɗu na wa'anda ba musulmi ba. In ka ga dama ka ɗauki da Yahudu da Nasara da Majusa da mushrikun, duka dai ba musulmi ba ne. An ce Yahudanci, an ce Nasaranci, an ce Majusanci, an ce Kiristanci, an ce wato maguzanci, da dai duk irin waɗannan abin da dai duk ba musulunci ba, to ka ɗauke su ka haɗa su gaba ɗaya ka tara su waje guda, to sun karkasu kashe huɗu kamar yanzu yadda muka ambata a cikin harshen Larabci. To sai mu dawo mu ga ko kuma mu ji fassaran kowanne daga cikinsu da bayaninsu. Ahlul harbi, abin da ake nufi da ahlul harbi kaso na farko, huwa al-kafiru alladhi bayna al-muslimina wa bayna dawlatihi halatu harbin wala zimmatu lahu wala ahad. Qala ash-Shawkani: al-harbi alladhi la zimmata lahu wala ahad. Wato kaso na farko daga cikin wa'anda ba musulmi ba, wato su shine ko kuma shine kafiri ko kuma su ne kafiran da tsakaninsu da daula na musulunci da musulunci da musulmi wato yaƙi ne kawai tsogoronta, Ba yi da wani abu a cikin ransa illa ya yaƙi musulmi da musulunci. Shine abin da ke cikin ran wannan kafirin, ko kuma shine abin da ke cikin ran wa'annan kafiran. Yaƙi ne kawai tsagoronta mai ƙarfi tsakanin su da musulmai. To su ne kaso na farko, su ne kenan maƙiya. Shine Imamu Shaukani ya ce mutumin da babu wani alkawari tsakaninsa da musulmi na zaman lafiya, babu kuma wato ainihin rusunawa ko kuma bin dokan musulunci, to wannan shi ake kira ahlul harbi, wato mutumin da yake maƙiyi tsantsa mai yaƙan musulunci. Kaso na biyu su ne ahlul zimma, wato su ne ahlul zimma, ma'ana mutanen da suke ƙarƙashin daula na musulunci, suna bin dokokin daula na musulunci, suna biyan jizya, suna biyan haraji, amma kuma ba sa sallah, ba sa sallah, ba sa wato ainihin bin addinin musulunci, illa iyaka suna da wato zaman lafiya da musulmi. Su ne al-kuffarul muqimuna tahta zimmatil muslimin bi daf'il jizyati. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya: ajma'a al-fuqaha'u ala anna al-jizyata tu'khadhu min ahli al-kitabi wa min ahli al-majus, wa hukmu ahli adh-dhimma al-mu'ahadina alladhina yusakinuna al-muslimuna fi diyarihim wa yadfanuna al-jizya, innahum yakhda'una lil ahkam al-islamiyya fi ghayri ma uqirru alayhi min ahkam al-aqaid wal ibadat والزواج والطلاق والمطعومات والملبوسات، ولهم على المسلمين الكف عنهم وحمايتهم. قال ابن الأثير: وسمي أهل الذمة لدخولهم في عهد المسلمين وأمانه. Wannan bayani mai tsawo abin da yake nufi, wato ahlul zimma su ne suke zaune tare da musulmi a kuma gidajen musulmi, wala Allah ma suna haya a cikin gidajen musulmi, wala Allah ma musulman sun saida musu da filayen suna zanne, suna yin addinin su, suna yin kasuwancin su, suna yin mu'amalar su, suna yin auratayyar su, suna yin wato kasuwancin su, duk wani abin da suke yi na rayuwa wadda musulmi yake shi ma yana yi, amma ba tare da an tsangwame shi ba, ba tare da an cutatar da shi ba. To wa'annan su ake kira ahlul zimma. Mun fahimta bayin Allah? Na'am, su ne ahlul zimma. To sai kuma wato mutum na uku, wato kaso na uku na waɗanda ba musulmi ba, yadda musulunci ya kasa su, su ne almu'ahadun, ko kuma ka ce almu'ahad. Wane ne almu'ahad? Huwa al-kafiru alladhi bainahu wa bainal muslimina ahadun muhadana. Qala Ibn Battal: wal mu'ahad alladhi bainahu wa bainal Imam ahadun wa hadna, wa idha dakhala diyar al-muslimina summiya musta'manan. Shi kafiri, ko kuma ka ce kaso na uku, kafiran da suke almu'ahad, wa'anda aka yi alkawari da su, aka yi yarjejeniya. Almu'ahad shine wanda aka shugaban musulmi ya rubuta a rubuce, suka yi yarjejeniya, akwai yarjejeniyan zaman lafiya tsakaninsa da musulmi, ba zai tsokani musulmi ba, sa'annan su ko kuma ka ce ba za su tsokani musulmi da musulunci ba. Akwai alkawari na cewa za a zauna tare da su lafiya, duk wani abu in ya zo za a yi tare, ma'ana na rayuwa. Misali kamar yanzu yadda gwamnatin da ake haɗe da wato a ce maka wato shugaba ba musulmi, wadda ba abin nan mataimaki ba musulmi ba, waɗansu mu'amalat ɗin sun zo, akwai wata yarjejeniya da aka yi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza misali. Da fata an gane bayin Allah. So wannan shine mu'ahad. Sa'an nan sai kuma ahlul aman, su ne na ƙarshe. Ahlul aman yani al-musta'man huwa al-harbiyyul muqimu iqamata, yani iqamatan mu'aqqatatan fi diyaril muslimina. Qala الشيخ محمد بن عثيمين عندما سئل البعض يتأول في مسألة أهل الذمة بدعوى عدم وجود ولي الأمر العام أو الخلافة أو لعدم وجود أهل الذمة أصلا بدعاوى يعني عديدة، ولذلك لا يجدون غضاضة في دعوة يعني الناس للاعتداء على غير المسلمين من المؤاهدين، فأجاب بقوله: أنا أوافق على أنه ليس عندنا أهل الذمة، لأن أهل الذمة هم الذين يخضعون لأحكام الإسلام ويؤدون الجزية، وهذا مفقود منذ زمن طويل. لكن لدينا معاهدون ومستعملون ومعاهدون، معاهدة عامة ومعاهدة خاصة. فمن قدم إلى بلادنا من الكفار لعمل أو تجارة وسمح له بذلك فهو إما معاهد أو مستأمن، فلا يجوز الاعتداء عليه. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهد لم يرح يعني رائحة الجنة. Har zuwa ƙarshen bayanin Muhammad Salih Al-Uthaymin. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, ma'anan ahlul aman su ne mutane wa'anda akwai amana tsakaninsu da musulmi, wadda asali da mai yiwuwa suna yaƙan musulunci, amma da suka ga lalle musulmi wato mutane ne masu jajircewa, ba wai yaƙin ne da faɗa da bala'i a gabansu ba, kuma in faɗan ne, in bala'in ne, in yaƙin ne sun iya. To kaga ba yadda suka iya yanzu, dole kawai su yi kankan da kai. To wannan shi ake kira ahlul aman. Sun yi kankan da kai ne ba ma domin Allah ba. To amma a je a haka sun yi kankan da kai, sun zo kusa da musulmi, sun ɗauki alkawari, amma ba don Allah ba. To a je a haka cewa ba za su yaƙi ba, ba za su yaƙi musulmi ba, ba su cutar da musulmi ba. To shine Usaimin ake tambayarsa, aka ce ai yanzu babu khalifa na musulunci baki ɗaya na duk duniya, babu wani shugaba na musulunci wanda zai zartar da hukunci duk duniyar musulunci su yarda. Kowace ƙasa tana tinƙaho, tana da nata shugabanni, tana da nata malamai, tana da nata ainihin masu ba da fatawa. To yanzu ya za a yi waɗannan al'amura? Shine Usaimin ya ce lallai da daɗewa an rasa irin waɗannan abubuwa. To amma idan ƙaddara, sai ya ba da misali, mutum ne ya shigo ƙasanku, ya shigo Saudiya, ya shigo wato a ƙasan musulunci misali, ko Saudiya ko a ina ne, idan dai ƙasa ne na musulunci, sai ya shigo muku daga ƙasa na waɗanda ba musulmi ba, amma ya zo da sunan aiki, kuma sai kuka yadda ya yi aikin, injiniya ne shi, loya ne shi, wane ne shi, kun yadda ya zo ya yi aikin ko, to ma'ana kamar kun amince masa ne ya shigo wajen ku. To ta yaya za ka yi kuma ka zaga ka kashe shi? Ta yaya za ka yi ka zaga ka cutar da shi? Kayi munafurci kenan. To sai ya ce to wannan shine ake kira al-mu'ahad wal mu'taman. Al-mu'ahad, sa'annan wal musta'man, ko dai ya zamanto yana ƙarƙashin alƙawarin ku, ko yana ƙarƙashin amincin wato zaman lafiya da ake yi, wadda shi ma zai more wannan, haka yana da haƙƙi. To wannan shine kaso na ƙarshe. To waɗannan bayan Allah guda huɗu su ne kaso da musulunci ya kasa wa'anda ba musulmi ba. In ka ga dama ka ce musu kafirai, ka ce kafirai, ko kuma ka ce wa'anda ba musulmi ba. Idan ka ce musu kafirai ba ka yi laifi ba, domin Allah ne tabaraka wa ta'ala ƙarara ya ba su wannan suna, ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya san akwai suna da ake kira Yahudu, akwai suna da ake kira Kirista, akwai suna da ake kira Majus, akwai suna da ake kira mushrik, amma sai Allah ce ya ayyuhal kafirun. In Allah ya ga dama zai ce qul ya ayyuhal kiristiniyun, ko kuma qul ya ayyuhal masihiyun. Allah zai iya faɗan haka kuma zai iya ba, ko bai da haƙƙi? Allah zai iya faɗa haka, amma sai ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Da haka idan ka kira su kafirai to shikenan baka yi laifi ba, haka Allah ya kira su. Idan kuma suka ce a'a su ka kira su kiristoci, sai ka kira su kiristoci, duk dai taron ɗaya ne, a daidai ba musulmai ba ne. Wanda ba musulmi ba kuma kaga ba musulmi ba ne, kuma duk irin sunan da aka bashi ba dai musulmi ba ne. Da ba ta an gane bayin Allah. To don haka wa'annan su ne kaso na ainihin. To kuma za mu yi bayani akan mu'amala, yadda za ka yi mu'amala da wato maƙiyinka wanda ya fito ƙarara ya nuna maka cewa ƙiyayya. A cikin waɗannan kaso guda huɗu mun ce kaso na farko wadda maƙiyan musulunci ƙarara, kaso na biyu wa'anda suka zauna ƙarƙashin dokokin musulunci tare da musulmai, sa'annan kaso na uku wa'anda akwai yarjejeniya a rubuce tsakanin musulmi da su, sa'annan kaso na huɗu muka ce wa'anda suka kasance za su mori abin wato zaman lafiya Na general zaman lafiya na ainihin musulmi, wadda kowane ne ya shigo daular, idan sun yadda ya shigo wannan daula, to ya zama to amintacce. Da ba an gane. To wa'annan su ne kason da za mu yi bayani yau a kai, saboda abin da yake kaiwa ya kawo. Yanzu kun ga muna zamani, muna lokaci ne na siyasa. Mu dubi ta can, ta can, ta can, bayanai da suke zuwa daban-daban. Wani kaga ya tashi, a'a, fasto ne ya tashi ya yi bayani cewa a'a, kada a zaɓi wane, kada a yi kaza, mu addinin mu muke dubawa, kaza kaza. Ko kuma a'a, wani imam ne zai tashi shi ma ya ja daga ya ware ya ce to mu gaskiya mu ma addinin mu muke dubawa da sauransu. To ya cancanci a yi bayanin da general bayani wadda al'umma za su fahimci wato abin da ya shafi addinin su ko haƙƙin addinin su, ko kuma abin da ya shafi wadda ba musulmi ba da kuma haƙƙin wadda ba musulmi ba. Da fata an gane, bayin Allah. To amma wannan ba zai ba mu lokaci a ce mun yi bayanin nan wato gaba ɗaya ba, sai dai mu riƙa yin bayanin lokaci bayan lokaci. Bai kamata a ce mun cinye wa al'umma lokaci, mun wato ainihin mun cutatar da al'umma da ainihin bayani mai tsawo ba. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Zan iya cewa ma tun da mun ji a musulunci ya kasa wa'anda ba musulmi ba kashe huɗu, wannan kaɗai darasi ne. Kuma za mu iya ba da cewa kafin Juma'a mai zuwa, why not ka je kai ma ka nemi ilimi akan waɗannan kason wato kafiran nan guda huɗu da irin bayanan haƙoƙin da ya kamata wato kowanne ne ya dace da shi ko kuma suka dace da shi. Wannan kenan. Wallahu ta'ala alam. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora.